Katsina. Malam Aminu Ɗan Auta, barka da shigowa wannan fili.
Yawa, Alhaji Ali Muhammad. To, alhamdulillah.
To, Aminu Ɗan Auta, muna tare da kai yanzu. An yi ajan Autan Ɗan Bunza da Ɗan Alin Bata Isakka wanda aka gabata a nan jihar Katsina ranar 26 ga watan tara shekarar 2020. Baƙi sun zo daga nesa da kuma kusa. Ku ne ƙungiya a jihar Kaduna na damben gargajiya. Wani saƙo za ka miƙa ga baƙin da suka zo wanda suka tafi?
To, alhamdulillah, Ali Muhammad, gaskiya ne. Baƙi wanda suka halarci wannan biki, ainihin habban masu irin yadda zan kwatanta godiya ta gare su ba. Ina godiya gare su, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma da fatan kowa je gida lafiya. Sannan wannan abu da suka zo suka haɗu da mu da su, aka ba da gudunmuwa da goyon baya, aka taimaki Autan Ɗan Banza da Alin Bata Isaka, kuma da yadda Allah mu wannan abun ba shi ba ne ƙarshe a wurinmu. Shirye muke a kowane lokaci in wani abu ya tashi wanda za a taimaki yara madambata ko wanda zai ciyar da su gaba, to shirye muke da a taho Katsina, za mu ba da haɗin kai, za mu ba da gudunmuwa 100%. Sannan 'yan damben mu wanda suke nan kuma shirye muke ga mu tafiya da za mu taimaki wasu. Akwai manyan manyan mutane da suka zo da dama, muna godiya gare su kuma muna masu fatan alkhairi, kuma da fatan kowa je gida lafiya. Mun kira su kuma mun masu bangajiya, mun ƙara miƙa godiyarmu a gare su.
Wannan ajo, Aminu Ɗan Auta, kun yi ajon yara guda biyu, Autan Ɗan Bunza da Ɗan Alin Bata Isakka. Za mu iya cewa wannan ajo shine na farko da kuka fara tun da kuka kafa wannan dambe a nan jihar Katsina. Za mu iya cewa wannan ajo shine na farko, shine na ƙarshe, ko kuma za ku ci gaba da yi?
A wannan ajo gaskiya ai sai abin da ya gaba. Wannan ajo da shine farko. Ka kamar yanzu ranar Asabar ɗin nan idan Allah ya kai mu, akwai Ebola Doki, kowa san Ebola na Dogon Auta. To yayi wani, kasan yana wasan kwaikwayo, yana fina-finai, akwai wani fim da wanda zai kaddamar da shi, ya kuma gayyaci manyan bakinsa. Akwai irin su Jamila na Gudu, su Tijjani Asase, su Sadiq Sani Sadiq da duka sauran 'yan wasan gargajiya. To muka ga bai kamata mu bashi ya tafi wannan abun sasakai ba. A ranar shi ma ƙungiya za ta karrama shi akan yadda ya taho da sana'a biyu. Idan babu wannan zai tafi da wannan wanda a cikin sana'o'in nan duka yana dogaro da kansa. Za mu karrama shi a ranar Asabar, wanda a wurin wannan karrama da za mu masa mun ware dambaye guda 15 wa'anda za a yi masa. Za a fara dambe tun ƙarfe 3:30 kamar yadda aka fara bikin Ali da Autan Ɗan Bunza. Haka za mu zo mu karama Ebola Doki a wannan gidan. Za a yi dambaye wanda suka wuce hankalin mutane da tunani, Ali Muhammad, in Allah ya so ya yarda.
Wannan karramar za ku yi Abdulrazak Ebola, na ji ana cewa ba Ebola kaɗai za ku karrama a wannan rana ba, akwai wasu da ku karrama ne kuma Ebola ne kawai?
Eh, za mu karrama Ebola gaskiya, shi ne muka sani na sha ƙasa. Sannan kuma kafin shi akwai wakila in za akwai wani wanda ke da wani abun, to za mu iya haɗa su su bi mu tafi mu yi masu. In kuma hidimar wancan shi bata kai ga tashi ba, to za mu tafi a ta Ebola sati mai kama mu tafi mu karrama wanda za mu karrama.
Wannan rana za mu iya cewa a wannan gidan dambe naku akwai manya-manyan 'yan dambe irin su Autan Mamman, irin su Ɗan Alin Bata Isakka, irin su Autan Ɗan Bunza, irin su Autan da sauran manya-manyan 'yan dambe dai ga su nan ɓangaren kudu da Jamus da kuma Gurmaɗa. A wannan rana wanne dambe kuke tunani manya wanda 'yan kallo kuke tunani za ku haɗa 'yan kallo, wanda 'yan kallo su ji dawa dawa za ku haɗa dambe?
To alhamdulillah, Ali Muhammad, akwai dambayen da ba a taɓa yin su ba a garin Katsina. In Allah da auren wannan biki na su Ebola ko na Ebola, in nashi ne tafi shi ɗaya, in kuma ƙara samun wani wanda ya kamata mu haɗa su da su, mu haɗa shi, dan bai kamata irin gudunmuwa da Doki ya ba da ba ma a ce mun bar shi yayi abu shi kaɗai ba haɗa da wani ba. Amma in ta kama za a tafi shi ɗaya a yi. Akwai damban da ba taɓa yi a Katsina ba, ka san wannan, na san wannan, 'yan kallo sun sani. A ranar za a yi damba da Ilele da Autan Mamma a nan cikin garin Katsina. Sannan a ranar za a yi damban Shagon Aunin Tunga da Ɗan Alin Ɗan Shago a garin Katsina. Sannan kuma shi kuma ɗan gidan Alhaji ya ce a ranar zai nemi fansarsa a gun Alin Bata Isakka. Sannan Ali Kanin Bello zai zo ya damba da Dogon Kyallu a wannan gari. Coronavirus kuma zai tafi neman fansarsa a gun Bahagon Autan Mamman. Sannan za a koma wannan damban saboda an fara damban ɗaya ya samu rauni, damban Autan Arewa da na Dada. A ranar sa'i damu wannan damban nan gidan insha Allah.
Misali wannan dambe da ka lissafa za a yi su duka, za a yi su ranar Asabar, wato 3 ga watan 10 shekara ta 2020 kenan, a nan gidan damben da ke Open Theater, jihar Katsina. Duk wannan dambe a ranar za a yi shi. To misali in muka tafi abin da ya shafi ci gaba da wasanninku na gargajiya na dambe a nan jihar Katsina, ya kake, wani bayani za ka yi wa al'umma?
A to alhamdulillah, ai ka san shi ci gaban wasan gargajiya ma Katsina ai tun daga yau ne za a gani, saboda akwai dambe wanda muka ware za a tafi na ₦500,000, na biyu zai samu ₦200,000, na uku zai samu 100,000, har na huɗu ma ba za mu bar shaka ba, zai samu 50,000. Mun ware 'yan damba a gefen arewa, muna da Autan Mamman, muna da Autan Ɗan Bunza, muna da Bahagon Manca, muna da Alin Ɗan Shago, muna da Dogon Inda, muna da Makel, sannan akwai Alƙanin Bello zai shigo, muna tare da shi. A ɓangaren kudu muna da Ebola Doki, muna da Alin Bata Isanka, muna da Abba Dogon Sisko, muna da Nadada, muna da Ɗakin, muna da Shagon Tayi, duka suna cikin wannan gasa. A ɓangaren Gurmaɗa muna da Dogon Kyallu, muna da Bahagon Mai Takwasara, muna da Shagon Shaf, muna da Autan Ebiyat, muna da Shagon Bahagon Uma da sauransu wanda ke lokaci a ɓangaren da Bahagon Mai Bulala, sai Shagon Audun Tunga. Already shi Shagon Audun Tunga muna tare da shi. Kuma wannan damba da za mu tafi na ₦500,000 gobe ne za a fara shi idan Allah ya kai mu. Sannan yara yaran nan akwai za mu sai mashin sabo za mu saka musu, irin su Shagon Lawali, su Bahagon Gambo, su Bahagon Autan Mamman. Duk daga gobe ne za a fara wannan damban, ba zai ɗauki lokaci ba. Kuma saboda ka san saɓanin 'yan damba sun yi mana yawa, kuma muna ma Allah godiya. Yau rayuwar duniya da inda ka kafa sana'a kaga jama'a sun yi yawa a gun sana'a ka, to kana adalci. Amma da kaga ana sharewa ana tafiya, to ka tabbatar da akwai wani rishin kyakkyawan alaƙa ko rashin kyautatawa da yake tsakaninka da 'yan wasan. Kuma in Allah so da ina gaya maka akwai hidimar mu wadda take tafe, wadda idan ta taso za mu tsaye da duk abin da muke sai mun yi ta. Ita kuma wannan hidima ita ce wadda za mu karrama babban jigon mu Alhaji Aminu Mai Anguwa a nan jihar Katsina, shi da jama'arsa. Sannan za mu kira su Alhaji Muntari na Amadu, za mu karrama su, irin su Alhaji Lulada Kare duba da suke ba wannan wasan gudunmuwa da haɗin kai, irin su Alhaji Nasiru Homboy, su Alhaji Bisir Skifo, su Alhaji Sule Jaji, duka da tawagar Alhaji Aminu Mai Unguwa, su Alhaji Tanko daraktan magina. Muna godiya wurin su Alhaji Babangida Katikan Mabilwa, sun ba mu haɗin kai da goyon baya, su Baban Yan Kwazo, duka su babu, duka za mu kira su gaba ɗayan tawagar za su to, su Alhaji Jamal Ɗan Batta, za mu karrama su a wannan ranar. Ko da muna wannan damban na kuɗi, Ali Muhammad, idan wannan karramawai suka fidda mana rana yadda muke shirye-shirye, mu dai mun gama namu, saboda ka san sabanin manyan mutane da suke, wani yana gun aikinsa, wani yana gun kasuwanci. To muna so su ba mu rana biyu mu taho mu karrama su. Amma muna damban nan na kuɗi fa za mu tsaye da shi mu tafi a karrama wannan mutanen.
Misali abu na ƙarshe za mu ce, wanne albishir ko saƙo za ka miƙa wa 'yan kallon jihar Katsina?
To alhamdulillah, albishir ɗin da zan miƙa ma 'yan kallon jihar Katsina da saƙo, ka san shi a gan an ce kare ana biki a gidan ko ce in gani a ƙasa. Yau 'yan kallon jihar Katsina, ni Aminu na Ɗan Auta, sun ga abin da na kawo, sun ga abin da ake yi, kuma su da kansu suna faɗi, suna cewa tun da ake damba a jihar Katsina ba a taɓa dambe ba wanda aka ce ba a ɗauki lokaci ba ana tare da manyan 'yan damba sai wannan damban da muke. Sannan tun da muka sa damban nan muna ma Allah godiya saboda yadda su ce da iyawarsa da amincewar shi. Babu yadda ɗan kallo ya zo gidan dambe ya fita ya kuka da mu. A duk sanda zai fita, zai fita yana murna. Wanda bai zo ba yau za ga gobe ya zo, saɓanin a ce an zo ba a damba. To idan aka zo akalla babban damban nan sai ai guda biyar ko shida. Kuma in Allah ya so ya yarda, kamar da ne wa in kallo albishir, a ranar da za mu tafi karama su Alhaji Aminu Mai Unguwa, zan haɗi ma wata magana, Aliyu Muhammadu, da ba taɓa irin haɗinta ba. Za a yi damba 40 kuma za a yi faɗuwa 20. Ko kan wata gita haƙuri sai an faɗi a ranar. Dan kallo idan ya zo gidan dambe faɗuwa yake so, ba zai zo ya ce an tashi haka nan ba. Mu in Allah da sai an faɗuwa 20, kowane gehe ta gitta a haƙura, sai an faɗi mini wallahi, saboda damba ne na iyayen gidanmu, za a tsaye da kafa gangariya ba coge. Sannan idan na ka taka dambe a ba rabo ba rabo, duk wanda ya raba dambe kowa shi duk daɗin mu da shi da muke da shi zai ban mana gidan damben mu, sai an faɗa gaban wa'annan mutanen. Yau idan aka yi dambe gefen kuɗin wani haɗu ɗan arewa zai ji daɗi, in aka yi dambe ba arewa ce haɗu ɗan kudu zai ji daɗi. To gurin ma da su aka take gare su, duk wanda ya faɗi daɗi za su ji.
To.
Masu kallo da sauraro, Aminu Ɗan Auta kenan muke tare da shi yanzu a nan jihar Katsina, a ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar damben jihar Katsina, wanda muka gama tattaunawa da shi yanzu yake muku albishir masu kallon dambe na jihar Katsina da tarayyar Najeriya, wanda akwai alƙawura da ya na kawo muku wasanni masu kyau da ƙayatarwa a gidan damben su da ke jihar Katsina, Open Theater, wanda za a dinga yi, kuma an ma fara kenan, ba a ƙare ba. Wannan dambe za a dinga kawo muku wasanni masu kyau. Masu kallon dambe na tarayyar Najeriya da kuma jihar Katsina, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Musbahu YouTube Kano da kuma Damben Mazaje TV da kuma Jamash Dambe. Za ku dinga kallon wasannin da ake yi a ko'ina.